Jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Zayyad T. Tukuntawa. Ni ne zan kasance tare da ku domin in karanto muku ƙayataccen littafin nan mai suna 'Yar Mahaukaciya, wanda ni Zayyad T. Tukuntawa na rubuta, kuma marubucin littattafai irin su Taskar Arziki, Jinin Maciji, Rashin 'Yanci da dai sauransu. Na rubuta shi kuma a yanzu zan karanto muku shi domin ya saka ku a cikin cakwalkwalin nishaɗi. Ku dai ku kasance da Nishaɗinmu TV Plus. Idan ban manta ba, mun tsaya ne inda nake ba ku labarin. Ya zare wata wuƙa na wuce, ya shafi gefen wuƙar sannan ya ƙyalƙyale da wata muguwar dariya ta mugunta. Ya dubi Humaira yana faɗin, kina nufin za ki iya tsere min ne? A nan muka tsaya, a yanzu kuma za mu ci gaba. Ya dubi Humaira yana faɗin, kina nufin za ki iya tsere min ne? To ki sani wallahi kin yi kaɗan, duk girman garin nan to wallahi a tafin hannuna yake. Babu wani mahaluki da ya isa nuna min sanin garin nan. Duk wani lungu da saƙo da kika sani, na sani. Duk inda za ki shiga babu inda ban sani ba. Ya sake fashewa da wata muguwar dariya tamkar wani basamudan aljani. Ita kuwa Humaira tsabagen firgita kasa cewa komai tai, sannan ta kasa motsawa, sai faman rawar jiki take yi tana karkarwa kamar wacce zazzaɓi ya rufe. Mutumin mai suna Abu Ƙaƙa ya ɗaga ƙafarsa wacce take sanye da wani takalmin fata uwa na mafarauta, ya take fuskarta cikin tausayawa. Humaira ta ƙwalla wata ƙara mai matuƙar firgitarwa. Wannan ƙarar dole ne ya tausaya mata. Duk jama'ar da ke gurin wanda suke kallon abin da ke faruwa daga nesa, kowa hankalinsa ya tashi ganin yadda ya take fuskar tamkar wani takalmi, sannan ya zare wannan sharɓeɓiyar wuƙar ya ɗaga ta sama da zummar ya buga mata ita a cikinta. Humaira ta rufe idanunta tana furta kalmar shahada domin ta gama saddaƙarwa cewar numfashinta ya kusa ƙarewa. Saura kaɗan wuƙar ta fasa cikinta, kawai sai ji yayi an buga masa wani ƙaton ƙarfe a kansa, a tsakiyar kansa ji kake ƙau. Nan take ya saki wuƙar ya ƙwalla wata razananniyar ƙara, nan take kuma kansa ya fashe, jini ya soma kwaranyowa kamar an buɗe masa famfo. Cikin dakiya da juriya ya juyo don ya ga waye da ƙarfin hali ya masa irin wannan ɗanyen aiki haka. Ba kowa ba ne face Aliyu, hannunsa riƙe da wannan ƙarfe yana ta faman huci. Abu Ƙaƙa ya kalle shi sannan ya yi dariyar mugunta. Ha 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 ha, ƙarfin hali yake yi. Tabbas ɗan samari ka yi kuskure da har ka iya sa hannunka ka dake ni. Sai dai ina son ka sani cewa lallai yau ka dako ajalinka, domin kuwa sai na shafe rayuwarka a doron ƙasa, sannan kuma na kawar da numfashinka. Abu Ƙaƙa ya yunƙura da matuƙar ƙarfi da zummar isa gurin da Aliyu yake, amma ina bai samu damar hakan ba sakamakon wani jiri da yake shirin ɗibarsa. Don haka ya dakata, ya kasa ƙarasawa gurin. Shi kuwa Aliyu hannun Humaira ya fusga, ya tashe ta da sauri. Suka nufi inda ya aje motarsa, ya buɗe gidan baya ya jefa ta ciki, sannan shi ma ya shiga, ya yi mata ki, sannan ya sa mata wuta suka bar wurin. Duk wannan abin da yake faruwa, mutane suna tsaye suna kallo, amma abin mamaki an kasa samun wani guda ɗaya wanda zai iya dakatar da abin da ake yi. Kai, wannan masifa da mai kama. Barin su Aliyu gurin da ke da wuya, sai ga zugar 'yan daba sun zo wurin a sukwane. Nan da nan suka hau mutane da duka ta ko ta ina. Kowa ya watse, kowa ya kama gabansa. Ganin halin da mai gidansu yake ciki ne ya sa suka ƙara fusata sosai. Nan fa suka soma faɗin cewa, a lafiya gunki Allahn arna, Shin wane mai tsautsayin ne ya aikata maka wannan ɗanyen aiki? Faɗa mana shi yanzun nan, ka gaya mana shi ko shi wane ne, sai dai uwarsa ta haifi wani. Sai kai hadari malafar duniya, sa gabanka inda ka dosa. Muna so ka gaya mana wane ne ya maka irin wannan ɗanyen aiki haka. Oga, maza ka sanar da mu, kana faɗa mana oga wallahi sai dai uwarsa ta haifi wani. Nan da nan ya dube su ya ce, salama salama, kwantar da hankalinku, da sannu za mu kama shi mu miƙa shi har lahira. Ku dai ku shiru, ku ƙyale komai a hannuna. Nan fa suka taimaka masa suka kama shi, sannan suka sanya shi a mota suka bar wannan wurin. Asalin labarin. Zaune take a tsakiyar bola, gefenta kuma wasu tsummokara ne a kulle, sannan hannunta riƙe da wani lalataccen biredi duk ya yi fumfuna. Tana ta faman da mamusa, sai faman ƙyalƙyala dariya take. Sakamakon yara da suka taru suna ta faman tsokanarta, suna faɗin, Saude mahaukaciya 'yar macukule, Saude mahaukaciya 'yar macukule. Ita kuma tana ta faman gabzar rawa, sannan tana gabzar wannan biredi da take ci, tana ta tiƙa rawarta haɗe da dariya, alamar hakan ya sanya ta a nishaɗi. Idan mutum ya kai dubansa wurin wannan matar, dole ne idan har ya kasance yana da imani, ya zama dole ya tausaya mata, saboda yadda kayan jikinta suka yayyage, ana iya ganin wani ɓangare na jikinta, sannan kuma tana ɗauke da juna biyu wanda ya yi girma sosai. Wani tsohon mutum ne ya gurguro kekensa ya tsaya inda yaran nan suke ta faman tsokanarta, ya daka musu tsawa. Kai, wane irin yara ne ku marasa jin magana da taurin kan bala'i? Kun taso daga makaranta ba za ku tafi gida ba ne? Sai dai ku tsaya kuna ta faman tsokanar baiwar Allah. Ku yanzu idan har mahaifiyarku ce a irin wannan halin, shin yaya za ku yi? Za ku ji daɗi ne ko kuwa? Maza kowa ya san na yi, idan kuma ba haka ba yanzun nan na saɓa wa mutum. Nan da nan yaran kowa ya kama gabansa ya watse. To jama'a, a nan za mu dakata a cikin ƙayataccen shirin littafinmu na 'yar mahaukaciya, sai kuma wani lokacin in Allah ya kai mu. Kada ku manta, muna matuƙar miƙa godiyanmu a gare ku da kuma subscribing ɗin da kuke mana. Mun gode, Allah saka da alkhairi, Allah kuma ya bar ƙauna. Don haka muna ƙara tuni ga ma'abota sauraron littafinmu da kasance masu yi mana comment da kuma liking. Hakan zai matuƙar taimaka mana, hakan zai matuƙar taimaka mana wajen gane kuskurenmu. Fatanmu shine ku dai ku kasance da Nishaɗinmu TV Plus. Mun gode.